ونسألك الجنة بعد الموت والرضوان. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu aron rayuwa kuma ya ba mu aron lahiya, wanda ya ƙaddarta mana ganin yau Litinin. Muna nawa ga watan Musulunci? 5 ko? Muna 5 ga watan Al-Muharram, hijira na annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa Madina, yau shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 30 ko? Muna 30 ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in kan lissafi ya inganta, yau shekara 2000 da shekara 25. Cikin tsari na Ubangiji, a jiya war haka muna garin Arlit. Wasu mu na wani gari da aka ce ma Komilek, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Yau kuma ga mu cikin garin Agadas. A Agadas ɗin ma a markaza Darul Qur'an. Muna tare da manyan malamanmu kamar yadda aka faɗa tun shekaran jiya. Daga cikin waɗanda muke tafiya tare da su akwai shehin malami, imamun wa khatibun, Malam Ibrahim Abdallah, ɗaya daga cikin manyan limamanmu na birnin Yamai, masallacin Francophonie. Muna tare da babban malaminmu Sheikh Muhammad Bashir Labari. Ga mu tare da babban alarammanmu na ƙasa da ƙasa, Malam Muhammad Usman. Ga shugaban runduna na agaji, Malam Sheikh Ismail Umar, tare da kwamandanmu na agaji, Malam Nuhu Aliyu, da mai ɗaukar muna abubuwan da ake yi ana yaɗa ma duniya, Sheikh Nasir. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Lura da akwai gajiya kuma dare ya tafi. Mafi yawa kowane ɓangare da irin yadda yanayin al'adar karatunsu shi. A wasu wurare in muka tai sai an ƙare sallar isha'i, sannan ne ake karatu. Aƙalla a yi awa 2, wani lokaci sama ga haka. Wani wuri kuma magariba ne zuwa isha'i, musamman irin nan birnin Agadas. Haka an ka saba, haka an ka ɗabi'anto shi. Shi kuma magariba zuwa isha'i lokacin ɗan kaɗan ne. Ko? To amma dai Larabawa suna cewa, ma la yudraku kulluhu, la yutraku julluhu. Abinda ba a iya samu ne duka, to bai kamata kuma a bar shi duka a rasa shi ba. Don haka za mu yi amfani da 'yan mintuttukan da aka gare mu, mu share ma malaman mu hili kafin su zo. Karatun da zan yi, Wallahi wani in ka gane shi yanayin da yake ciki, kila ranar baka iya bacci. Don haka ana son bawa ya zama mai godiya ga Allah. Don haka karatu na na yau zan yi karatu ne akan godiya akan ni'ima. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Kad aflaha man aslama." Duk wanda Allah ya yi shi musulmi mai arziki ne. Ko kana da kuɗi, ko ba ka da, ko ka aihu, ko baka aihu ba, ko birni kake, ko ƙauye kake, babu wata ni'ima wadda Allah ya wa ɗan adam kamar Allah shi ɗan adam musulmi. Annabi ya ce, "Kad aflaha man aslama." Duk wanda ya musulunta to ya yi arziki. Allah ya yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ko da Allah zai ba shi arziki sai aka ba shi shi kafafan kadaran kadahan. Dukiya in ta yi yawa fitina ne wani lokaci. Talauci shi ma in yayi yawa wani lokaci fitina ne. Amma a baka shi ɗan gwargwado. Na uku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa qanna'ahu Allahu mimma ata. Kuma Allah shi baka ƙana'a, wadatuwa ga ji kaɗan abin nan da aka baka ya ishe ka. To mai arziki kake. Me yasa na fara da ni'imar musulunci? Saboda ita ce babban ni'ima wanda duk wani addini da za a yi a duniya, Allah bai yarda shi karɓe shi ba sai addinin musulunci. Allah ya ce, "Inna dina inda Allahi."
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am. Allah ya ce addini a wurin Allah wanda in an kai Allah shi na karɓa shi ne musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ya ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ce duk wanda zai yi wani addini, zai nemi wani addini, ya bauta ma Allah da wani addini, in dai ba musulunci ba ne, in zai kashe miliyan su miliyan, in zai yanta bayi su 1000, in zai yi sallah su 1000, in zai yi azumi su 1000, in zai yi hajji su 1000, falan yuqbala minhu. Duk abin da ya sunan shi aikin banza, ba a karɓa mishi. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. In aka ta lahira yana cikin 'yan hasara. Duk alherin da wanda ba musulmi ya yi ba, to in ya amfana da shi, to nan duniya ne. Mutane su ce sannu, mun gode. Kai ba da kirki, to bakin shi kenan. Amma shi musulunci, ma dama ka musulunta, kana cikin musulunci, to insha Allah da yardar Ubangiji, duk abin da kai in kai da ikhlasi, Allah shi na karɓa maka. Alhamdulillah ala islam. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Wata rana mun tafi wani gari a cikin Najeriya, a ɓangaren jihar Kebbi, a ɓangaren Zuru. Sunan garin Mahuta. Kwamitinmu na da'awa mun ka shiga daji ana da'awa. Sai Allah ya sa ma da'awar albarka. A dare guda sai da muka samu wurin mutum 21 sun musulunta. Wani dattijo Iyalai musulmai ne, amma shi bai kan musulunci. Kuma yana zaune inda muka karatu, tun da muka fara karatu har muka tashi, bai tashi ba, bai daga waya ba, bai yi agaje ba, bai yi bacci ba, bai daga hankalin shi ba. Sai cikin iyalai sai wani ka ce ya zai yi magana ga kunne, ya ce malam ce ga dattijo can mai rawani, ya ce ma'aikinmu ne. Kuma duk iyalai musulmai ne amma ban da shi. Mun yi mun iya musulunta, amma ya buwaye mu. Amma matsayin ku na baki, mun ga sanda kuke karatu gaba ɗai ya mai da hankalin shi gare ku. Don Allah muna son ku ware shi gehe, ku yi mai nashi wa'azi, ko Allah zai kaddare musulunta. Haka mun ka ware dattijon nan gehe. Mun ka ce, "Baba, ka saurari karatun da mun ka yi?" Ya ce, "Wallahi ya saurara." Mun ka ce, "Baba, musulmi kake?" Ce, "Wallahi ba musulmi nake ba." Mun ka ce, "Baba, muna tallata maka musulunci, saboda musulunci shine addini na gaskiya." Ya ce, "Ɗana," ya ce, "tun daga malamin farko har malamin ƙarshe, duk abin da kuka faɗi ina biye da ku, ina saurare ku. Na rantse da Allah, addinin musulunci shine addini na gaskiya. Na yi imani Allah akwai shi. Wanga littafi da muke karantawa littafin Allah ne. Na yi imani da mutuwa gaskiya ne. Na yi imani da in aka mutu ana tashi kuma ana hisabi. Na yi imani da akwai wuta a lahira, akwai aljanna. Me azzatan ku ga dattijon ga? Shi musulunta. Da ƙarshe muka ce, "To baba, waɗanda ai duka rukunin imani ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ka musulunta ka zama daidai da mu. Duk laifin da ka yi baya Allah shi ya yi maka." Ya ce, "Iyana, ina son musulunci, ina shawata, amma dai a yau ban tashi ba. A yau ban musulunta." Sai yaushe? Ya ce, "Sai ran da kuka sake dawowa garin wa'azi. In kun ka dawo, na gama shawara ta, zan musulunta." Sai muka ce, "To kafin mu dawo, yana yiwa ko ba mu za mu dawo ba, Allah zai ɗauki rayuwa. Ko da za mu dawo, kai naka rayuwar ta ƙare." Ya ce, "Na tabbata in ba musulunta ba, zan mutu arne, zan mutu kahiri, zan mutu kare, zan mutu ɗan wuta." Muka ce, "To musulunta." Ce, "Ban tashi ba." Media ka ɗaukar karatun da nasa har Najeriya ana kallon shi. Mun tafi wani ɓangare a ƙasar Yawuri. Shi ma a hitar da mun kai mun samu wani mutum shidda sun ka musulunta. Da mun ka zo ga na bakwai, sai muka tallata mai musulunci. Sai ce malamai ce, "Wallahi tun ba yau ba nake son musulunci, amma tun da Allah ya kaddari yau kun shigo, insha Allah rabbi zan musulunta. Amma ina da wata al'ada, ni ba na komi sai na faɗa wa mahaifiyata. In ta ce in yi, in yi. In ta ce ka in yi, ku yi hankuri." To zai tashi sai ta iske mahaifiyar shi. Ya ce mata ya zo ne shi faɗa mata shi nemi shawararta. Yana son ya musulunta. Sai take cewa, "Kai, duk ɗiyana na yarda su musulunta amma ban da kai." Amma duk ɗiyan da a gare ta, ta yarda su su musulunta Sai ta ce duk cikin ɗiyanta ya fi kowa kirki da tausayi da hankuri da taimako da zumunta. Za ka shi in dai yana son yin albarka, to ba ta yarda shi musulunta ba. Abu kamar wasa, tun suna magana da yare har ya koma da Hausa. Mun ka bi wasu dattijawa, mun ka surka, mun ka tai wurinta, mun ka faɗi, mun ka roƙe ta, mun ka ce to ta faɗa mana dalilin da yasa ta ba ta son shi musulunta. Ta ce saboda yana da kirki, yana da taimako, yana da zumunta, duk ɗiyanta babu mai taimakon ta irin shi. Yanzu shi in ya musulunta ya zama musulmi, ita kuma tana kan addinin kafirci, to wa zai taimake ta? Tun da sun raba addini. Sai muka ce ina babu wani addinin duniya da yawa uwaye gata ga iya kamar addinin musulunci. Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Na'am. Allahu akbar. Babu wani addini da ya gwada uwaye kai da ƙafa a taimake su, a agaza musu, a yi haƙuri da su, suna da rai a taimake su, baccin sun mutu a yi musu addu'a, sai addinin musulunci. Da mun ka faɗa ma ga tsohuwar irin abin da musulunci ya yi tanadi, sai ta ce to in haka musulunci yake, ta yadda ɗanta shi musulunta. Nan kai tsaye muka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Shi ke na ya faɗi kalmar shahada, yanzu ya zama musulmi. Sai muka ce to zaɓi a cikin sunaye, akwai Muhammadu, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman, akwai Ismail, waɗanda duk sunayen musulmai ne. Zaɓi sunan da ka fi so. Sai ce na zaɓi Aliyu. An ka ba shi suna Ali. Matar shi ta musulunta, ‘ya'yan shi sun ka musulunta, yanzu sauran uwarshi. Muka ce ina da sarakuwa da ɗa da jikoki duk sun musulunta, ke ma ki musulunta. Ta ce to ni kan me kai na musulunci bancin na tsufa? Muka ce ki musulunta, ko an tsufa in dai mutum na da rai, in ya musulunta shi ne mai amfani. Ta ce to abin da ya sa mijina da mun kai aure da shi yanzu ya mutu kan kafirci, kuma shi na wuta. Babana da ya haife ni ya mutu kan kafirci, in ji ta ba, kuma shi na wuta. In na ta haife ta ta mutu kan kafirci, in ji ta ba, ya tana wuta. Ta ce to waɗanda duka suna wuta ni ina kauce musu, ai sai dai haɗe duka wuri guda. Daga babu wani abu mai tsada kamar musulunci. Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa mana daraja da falala da musulunci. Yau ko me ka rasa a garin Agadas, in dai kana tuna kai musulmi ne, kana sallah biyar, kana azumi, ko baka yi aikin hajji ba, in dai baka da abin yi, wallahi wallahi kana cikin masu arziki.
Abu na biyu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wurin baka arziki sai aka baka shi gwargwado. Allah bai yi alkawalin dukkan mu sai mun zama masu kuɗi ba. Kai, wani ma wallahi sallah da kuka ga shi na tohowa, uniform ɗin na agaji da kuka ga yana sawa, wallahi wallahi don bai da kuɗi ne. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Na'am.
ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Saboda
إنه على كل شيء قدير.
Allah mai girma da kake cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Da Allah zai mai da kowa da kowa ya zama mai kuɗi, wallahi wallahi wani bai sallar asuba cikin jami'i, sai dai shi ta ɗakin matar shi. Wani wallahi bai zuwa wurin wa'azi, wani wallahi bai zuwa duk wani inda aka samu rahama ba a samu ne. Sai dai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da yunazzilu bi qadrihi ma yasha, bi qadri ma yasha. Allah yakan saukar da arziki gwargwado ta yadda bai sa ka girman kai, ta yadda bai sa ka ƙetare iyaka. Ko can ɗan adam yana da wata ɗabi'a, innal insana li rabba ana Allah ke cewa.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Saboda
أن رآه استغنى.
A kwana a tashi.
إن إلى ربك الرجعى.
Allah mai girma da ke cewa wani lokaci ɗan adam yakan yi girman kai. Me yasa? Saboda ya sa hannu ga aljihu ya iske akwai kuɗi. Banki yana da kuɗi. Da yana gidan haya, yanzu ya gina gidan ƙwarai. In ba sa an kai ba sai girman kai ya shafe shi. Allah ya faɗa muna, wa ma arsalna fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha.
وما أرسلنا من قبلك من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Me ya kai su girman kai?
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Wa ma nahnu.
وما نحن بمعذبين.
Wa ma amwalukum wala auladukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى.
Illa
إلا من آمن وعمل صالحا.
Fa ulaika yujzauna azaba dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Allah ya ce ku kalli Alƙur'ani mana, ku karanta tarihin annabawan Allah mana, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan 'yan ta'adda waɗanda sun kake annabawan Allah, wallahi masu arziki ne, wallahi sarakuna ne. Wa ma arsalna fi kai wa ma arsalna min qablika min nazirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi. Kai, waɗannan masu arziki, waɗannan masu kuɗin suka ce ma masu da'awa, masu wa'azi, annabawan Allah, mu dangane da abin da an ka aiko mana da ku, an ka aiko ku da shi, wai mu mun kafirta, mun ƙi bin ku, babu son magana ku, babu da'a gare ku, babu bin Allah ku, babu kaza. Suka ce dalili, nahanu aktsaru amwalan wa aulada. Ai mu an sama gare ku saboda Allah ya ba mu kuɗi. Ai mu an sama gare ku saboda Allah ya ba mu ƴaƴa. Suka ce to yadda Allah ya yi mana nan duniya, ya ba mu kuɗi, ya ba mu sarauta, ya ba mu ƴaƴa, ko lahira muka tai wa ma nahanu, ko lahira muka tai Allah bai yi muna azaba. Allah ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
Da kuɗinku da ‘ya'yanku da matsayinku ba su ne ka sa ku samu matsayi a wurin Allah ba. Kai, arziki Allah yana iya ba kowa shi. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Allah yana ba da arziki ya shi shi wanda ya ga dama. In tambaye ku, a duniya waɗanda suka fi kuɗi musulmai ne ko kafirai? Ya ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku ɗauki wai falalan Allah ita ce dai Allah shi baka kuɗi. Kafiran Makka irin wanga tunanin a gare su, shi yasa sun kaki imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karon farko. Wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun ya'kulu minha. Sun ka cewa wanga bai yi a Rasulullahi ne ya tai kasuwa shi fatauci, ya ɗibi abinci ya ci, ba Rasulullahi ba. Don da Allah bai aiko manzanni tare da shi ba? Don da Allah bai buɗe mai manyan gonaki ba, a ce duk Makka ya fi kowa arziki? Don da Allah bai saukan mai daga arziki daga sama ba, ya zama gidan Rasulullahi in ka tai ruwan zinariya aka? Za ka su abin da a ganin su girman mutum a wurin Allah shi ne kuɗi. Ya ku matasa, kada idon ku shi rihe don Allah bai baka kuɗi ba masu yawa, kaga Allah bai maka komi ba. Kun ga idanun ga babban arziki ne. Kun ga kunnuwan ga, wallahi babban arziki ne. Kun ga hancin ga, wallahi babban arziki ne. Kun ga leɓɓan ga, wallahi babban arziki ne. Kun ga lahiyar jikin ga, wallahi babban arziki ne. Hankali babban arziki ne. Don haka Allah mai girma ɗaukaka yana so mu gode mai. Ya ake godiya? Ana godiya ne ta ɓangaren kallon ni'imar da Allah ya yi maka. Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa mana akwai annabawan Allah. Minti nawa? To, bari mu shiga ayoyin godiya kai tsaye. Allah mai girma ɗauka ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ce kalli dai irin ni'imomin da Allah ya muku. Allah ce da za a baka takarda da biro a ce ta rubuta irin ni'imar da Allah ya maka, wallahi da tuhsuha, baka iya kidaye ta. Allah ya muna ko bai muna ba? Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wala in kafartum. Allah ke shela, in Allah ya muku ni'ima kuka gode, ƙara muku Allah zai. Allahumma ja'alna min shakirin. Allah ce wala in kafartum inna azabi la shadid. In takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر.
Na'am.
وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلينا ترجعون.
Allah mai girma ɗauka ke cewa in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. Duk ku ce ba ku son Allah, duk ku ki gode ma ni'imar Allah, fa inna Allaha ganiyyun, Allah ya wadatu da ku. Don me? Shi Allah shi adda abin da kake so, kai baka da abin da Allah ka so gare ka. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Wa amma wadaci?
والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ku mutane, dukkan ku masu buƙata ne zuwa ga Allah, amma Allah shi kadai an mawadaci, shi bai buƙatar komai gare ku. Ma yuridu minkum min rizqi wa ma uridu minkum. Allah bai buƙatar komai gare ku. Ya ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ga yanzu ga wallahi babban ni'ima ce a ce kana da uba, kai ba shege ba ne, da aure aka aihe ka, wallahi babban ni'ima ne. A ce kai kana zaune ƙasar da ba a yaƙi, bom bai tashi. Yau wanda a ƙasar Isra'ila, kai ka san ko Bintu Gloria ne, wallahi bai kwana da ido biyu, har da shugaban ƙasarsu. To ku zauna ƙasar da dai ba a yaƙi, babban ni'ima ne. To abin da ka sa mutum shi gode ma ni'imar Allah, sai ka kalli falalar da Allah ya yi maka. Bari mu ba da ayoyi guda biyu, an ce mana lokaci ya tafi. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am. Fatabassama dahikan.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأدخلني وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa an a'mala salihan. Wa adkhilni. A'a, Allah kenan, Allah kenan, Allah mun gode ma. Akwai waɗanda matsayin da suka samu. Annabi Suleiman in zai yi tafiya nan zuwa Arlit, muƙaddarta, to ba mutane ɗaya ka riƙe shi ba, akwai aljannu. Waɗannan aljannu kowane aiki ya kaso su yi suna mai. Kuma wallahi wanda duk ya kauce Annabi Suleiman, bulala shi kai mai, shi mai azaba mai raɗaɗi. A sama gare shi akwai tsuntsaye, sun ba shi kariya daga zafin rana. A cikin tsuntsayen akwai masu ɗauko labaru daban-daban suna kawo mishi. Suna cikin tafiya sun kusa cimma gidan tururuwa, sai tururuwa take jin tafiyarsu, sai ta yi magana ta ce, ya ku sauran tururuwa, ku zo ku shiga ɗakuna ku ɓoye don kada Suleiman da rundunar shi zo su tattake ku ku kakkare, ba su ma sun san sun take masu rai ba. Daga inda ta yi magana, Allah ya ɗauko magana ya kashi kunnen Annabi Suleiman. Wallahi saboda jin daɗi fata basama, sai ya murmushi kai dahikan, bai san sanda ya kyalkace da dariya ba. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Allah ka bani ikon gode ma ni'imar da ka yi mini na farko da kuma wanda ya wa ma'aikanka. Kun ga uba, wallahi wallahi babban arziki ne ga ɗa. Ba ka gane haka sai abokinka ya taibi ɗan mata, a ce an bashi, amma shi kawo uba ne. Mu wuraren mu akwai inda aka haka. In aka zo ɗaurin aure, in an ka zo ɗaurin aure, sai a ce ina uban shi, sai a ce ba uban haya ba, uban ciki, ba uban haya ba. Ce gani, ya kake da uba ne? Ya ce uwan mu ɗai uban mu ɗai da uban shi. A ce to zauna nan. Ita ma mata sai an kawo mai. To wanda bai da uban ya za ka ji? Da ƙarshe, wanda duka son shi gode ma Allah, to kakka kalli wanda ya fi ka. Duk mai kallon wanda ya fi shi bai wa Allah godiya. Wani na da shago 10, ni guda gare ni. Wani na da ɗiya 10, ni ɗa guda gare ni. Wani na da mota 10, ni guda ɗaya gare ni. Wani Kalli na ƙasa gare ka. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Mu'azu dan Jabal. Mu'azu dan Jabal, in kana son ka wa Allah godiya, ka kalli man huwa dunaka, wanda bai kai ka ba. Kaka kalli wanda ya fi ka. Yanzu kai kana cewa kana gidan laka ko? Amma da a cikin gari kake. To wani ko cikin daji ma gida hake shi. Ya taɓa tun gari. Cikin daji ma cikin gidan da shi ne. Yanzu kai da a cikin gidan laka ka yi kuka ka ce Allah bai maka komai ba, wanda a gidan haka shi sai shi ne. Ba sai shi ba. In talauci ya ishe ka, kana son ka wa zuciyarka wa'azi, ta yi asibiti. Ga wani can mai biliyan, ba miliyan ba, biliyan. Sai an sa mai roba ga zakari ne sannan fitsari ka hita. Kuma wallahi da za a ce shi kawo duk kuɗin da ya mallaka a bashi lafiya da ya yi. Akwai wata kisa, duk da dai lokaci ya tafi, da na so in ba mu akan wani mai arziki da Allah ya taɓa ba arziki, amma da ƙarshe sai Allah ya karɓi arziki. Mai kuɗi ne, duk gari kowa ya ji sunan shi, amma a kwana a tashi sai Allah ya karɓi arziki. Wata rana sun wayi gari tun da safe har midi ba su karya ba, kuma babu abin kari. Sai shi wanga dattijo da mata ta da suka sha cin kami can baya, sai suka ce inda ko mutuwa sun kai. A daidai lokacin da suke wanga magana, suna da ɗa, shi ko tun da sun ka aihe shi, makaho ne, bai taɓa ganin komai ba a duniya. Su suna kukan talauci, shi yana kukan rashin gani. Ba zan samu damar ba da wanga kissa duka ba, nan karatuna zai tsaya insha Allah.